Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amura da dama suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce Allah ya kawo ɗauki, kuma Allah ya saka wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin a halin yanzu yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin kai tsaye domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mai sauraro ka sani dai, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su bayyana ra'ayinsu yadda ya kamata a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kasance a wannan shekara ta 2025. Haka zalika kuma mutane da yawa sun bayyana irin yadda suke samun ci gaba da kuma ƙwarin gwiwa a gurin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka yana ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a lokacin da aka yi juyin mulki, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa goyon bayan juyin mulkin da aka yi, domin suna ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta zamto koma baya. Amma kuma sai ga shi a halin yanzu maganar da muke muku, ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaban da aka daɗe ba a samu ba, wanda a yanzu haka ana gaskata zaton cewa nan da wasu 'yan shekaru ƙasar za ta zamto abin kwatance. A halin yanzu mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bari mu soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar yau ina ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi wata ganawa ta musamman ta wata tawaga ta musamman da ke kashin jagorancin Rafael Mariano Grossi, daraktan da ke kula da kamfani na kasa da kasa kan batun da ya shahi wato makamashi, wanda ya zo a cikin wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma duba da yadda wannan kasa ta ta Nijar take haƙo da ma'adinai kowane iri domin ganin cewa 'yan kasa sun more arzikin da Allah maɗaukacin sarki ya hore ma wannan kasa ta ta Nijar. A hirarsa da abikar aikin mota sashen Faransanci Nadiya Muhammad, Rafael ya bayyana dalilin zuwan shi a cikin wannan kasa ta ta Nijar, kuma ya bayyana gamsuwarsa da farin cikinsa kan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da mukarrabansa suka tarbe su hannu biyu, kuma ya bayyana cewa a shirye suke domin ganin cewa sun yi aiki ka'in da na'in wajen ganin cewa ƙasar Nijar ta more wato wannan kamfanin nasu. Daga nashi waje, ministan da ke kula da harkar noma da kiwo na wannan kasa ta ta Nijar, Kanal Alhaji Usman, a ranar yau ina ne tare da wata muhimmiyar tawaga ya jagorance su domin gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan ma'aikatar INRAN, ma'aikatar da ke kula da binciken kwakwaf kan batun da ya shahi albarkatun noma a wannan kasa ta ta Nijar. Yayin wannan ziyara ta gani da ido, minista ya samu kayataccen tarbo daga ma'aikata na wannan wato ma'aikatar.
Sun bayyana mishi dalla-dalla kan yadda suke tafiyar da aikinsu. Minista ya bayyana gamsuwarsa kan yadda iska suna aiki tukuru ka'in da na'in wajen ganin cewa sun cika burin da wato aka sama gaba na ganin cewa an ciyar da dukkanin al'umma tare da binciken kwakwaf kan abin da ya shahi wato albarkatun noma. Akan haka ne yayin wannan ziyarar abokin aikinmu na sashen Faransanci Mai Nasara Lawali ya nemi ƙarin bayani ta bakin Yakuba Buda, mashawarci ne na ministan da ke kula da harkar noma da kiwo, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Ya ce musu gaskiya abubuwan da suke faruwa a nan wannan ma'aikata tamu ta bincike cewa da INRAN, abubuwa na masu mamaki waɗanda suke 'yan Nijar da yawa ba su san da su ba. Kai har shi ma da yake minista mai kula da albarkatun noma da kiwo, gaskiya sai da ya zo nan ya tarar da wasu abubuwa wanda suke shi na ji ana faɗi na, amma bai yi tsammanin shi iskan mu abin mamaki ba kamar wanda ya tarar da yau. Ya ce to yana so dan Allah magabata, musamman DG na INRAN, ya yi shahi, rubuta wani shahi, wani takarda wanda zai wallafa ma 'yan ƙasa su tarar da abin arziki, abin mamaki, abin alfahari wanda muke da shi cikin nan INRAN, don saboda 'yan su samu cikakkun bayanai, saboda su yi tallar INRAN, su tabbatar da lalle muna da abin da za mu gwada ma wari. Ina nuhin wasu ƙasashe na daban. Sai in dawo a cikin wuraren da muka shigo. Mun shiga wurare daban-daban daban-daban, wuraren da ake bincike, musamman inda ake sarrafa abinci da wurare inda ana awon ƙasa a gani in tana a ga ingancin ta bisa ga ayyukan noma. Mun je wurin kuma wurin bincike inda ake kula da lahiya abincin dabbobi, saboda ya kasance idan ma za a kafin a ba dabbobi shi ya kasance an ba su mai nagarta, bai da wani cuta. Kai dai abubuwan sai wanda ya zo da wuraren ɗan kaɗan na da tsakuro ga wuraren da muka zo. Mun zo ga wurin awon tawon taki, ga wurin kuma wannan musamman inda ya kamata mu yi iri na famditar dankalin turawa da hannuwanmu, wanda suke har yanzu ba mu samu muna yin namu na kanmu ba. Abu ne wanda suke ba mu noma shi iri, kuma kun san sai da ƙasar Turai na ake kawo shi. Kuma yanzu da aka shiga wannan matsala da muka shiga cikin kangi da aka yi wannan larura ta takunkumi da aka samu na, sai ya kasance ba mu matsala ta abinci muka samu ya yi karanci sosai. Muka gano da cewa ashe lalle mun yi saku-saku shekaru da yawa, an yi kwance da kaya tun shekaru da yawa. Muna da injin kan, muna bugun gaba cewa da mun ishi kanmu, muna da ma'aikata masu bincike, muna da masu ilimi, muna da kayayyakin aiki. A ce yau a cimaka iri wanda za mu sarrafawa da kanmu mu noma cimaka isassa yau zai kasance muna challenge, bai kamata ba. To alhamdulillah, yau da muka gani halfan da tarkin da muke tsammanin abu na can a zo a gani, ba mu taba gani, ashe mun iya noman shi, mun iya noman iri ne, mun iya noman iri na noman fam da tar, ba sai mun je mun noma sayo iri da wata ƙasa ba. To kaga wannan abubuwa na kaɗan kaɗan waɗanda nake irin ba da musallai na, saboda idan mun ka zauna nan zai minti 30 ban ƙare ba. Kuma alhamdulillahi, shi minista ya yi amfani da wannan dama an saurari irin yan koke-koke na ma'aikata kan ƙarancin ma'aikata, kan ƙarancin kaya, kan ƙarancin motoci. Duka dai minista kowane tambaya guda guda, kowace guda tambaya ya bata amsa, kuma ma'aikata sun gamsu. Don gaskiya sun ce yau shekara 10 ba su samu minista ya zo, wani minista ya zo ya ziyarce su ba sai wannan karan. To kaga shi ma wannan minista ya ce to gaskiya shi ma yana alfahari da wannan cewa wannan gwamnatin kuma a ƙarƙashin jagorancin shi, shina jagorancin wannan ma'aikata matsayin ministan noma da kiwo, ya ce to ya ji daɗin a ce su sun ka kawo wannan fasaha ta zauwa a ziyarce su, kuma sun ce su ma sun ji daɗin wannan abu, kuma za su kama hannu bibi da bibi sabuwar tahiya da muka sa ta neman cewa mu za mu neman abinci da kawunan ba sai mun kawo shi da waje ba, har mu saida a waje.
Idan mun she a jihar Agadez, inda a ranar yau ina ne aka buɗe musabaka ta Alkur'ani mai girma da ake gabatar da ita a kowace shekara albarkacin azumi na watan Ramadana. Aka haka ne dai a yau innan magatakarda na gwamnan jihar wato Agadez ya jagoranci buɗe wannan musabakar a hukumance. Ibrahim Sumaila ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Musabuka ta karatun Alkur'ani mai girma ta 2025 kina an kaddamar da ita ne a nan cibiya gidan rediyon jihar Agadas a hukumce akan jagorancin magatakarar barikin jihar Agadas Suleiman Saidu Bulhassan, inda addakwai 'yan takara 405 na jihar Agadas, 315 na kwaminikin Agadas ne, dukkaninsu sun huto daga makarancin Islamiyya guda 70 da ke cikin wannan jiha ta Agadas. Lalle kam za su yi jaraba ne a mataki biyar na karatun Alkur'ani mai girma. Akwai 'yan izib 2 da 'yan izib 5 da 'yan izib 15 da kuma 'yan izib 30 da Alkur'anin kamal.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamari. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu yana kyautata zaton cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba zai ci amanar ƙasar jamhuriyar Nijar ba. Haka zalika zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kankaro mutuncin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ya yi ayyukan da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin za ta zamto abin kwatance. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa idan kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar, na san ka ji yadda mutane da yawa suke fatan alkhairi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Muna fatan Allah ya shiga lamarinmu gaba ɗaya, Allah ya gyara mana ƙasashenmu, kuma Allah ya wanke zuciyar shugabanninmu su ringa mana ayyuka na gari. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu game da wannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu? Na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.